Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 34 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kuma da take yau Juma'atu babbar rana, muna tafe da amsoshin tambayoyin da kuke aiko mana. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfutar nan Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. Fasahar da za mu yi bayani a kanta yau ita ce ta medical image analysis, wato analysis na abu ko hoto wanda aka yi shi na asibiti kamar X-ray ko MRI. To ita wannan fasaha ana amfani da ita ne wajen taimakawa likitoci gano cutar da ke damun marasa lafiya. Yadda ake amfani da ita kuma shine idan aka koya wa kwamfuta wannan fasahar, to tunda ita kwamfuta kaga ba gajiya, ba batun ko matsalolin gida ko kuma wani kana cikin aiki ya zo ya yi ma magana ya zama cewa ka manta me kake yi. To yana taimakawa likitoci da ma'aikatan lafiya wajen yin diagnosis, gano meye cutar take damun mutum fiye da idan aka bar mutum ya yi saboda yanayin da shi ɗan adam yake iya shiga na yau da gobe. Kuma ana amfani da ita wajen gano cuta tun tana farkonta kenan ko early stage, tun kafin ta zama ta kai wani matsayi da zai zama matsala. A misali, a satin da ya wuce akwai wani interview da na kalla da wata professor da take a US. Ita aikin da take yi shine wajen amfani da wannan fasaha ta artificial intelligence, a yi amfani da ita wajen gano kansa. Kuma abin da ya sa ta fara wannan bincike saboda ita ma ta samu kansar mama wadda sai da ta ɗauki lokaci kafin ta warke. To amma bayan ta warke sai ta ga to ya za a yi ta yi amfani da iliminta domin ta taimaka wasu matan. To abin da ta yi yanzu shine, ko shi binciken da suke a yanzu shine, ya za a yi a gano wannan cutar tun tana ƙarama wanda za a iya yin magani tun a farko. Kuma da wannan fasahar a yanzu yanzu dai sun iya koya wa ita kwamfuta ta gano wannan cutar tun tana ƙarama wanda ido ma a zahiri ba zai iya gani ba. A halin ya ake ciki yanzu, irin su X-ray ko MRI in aka yi wa mutum, to likita ne ko kuma ma'aikacin lafiya ne zai zauna ya karanta ya fahimci menene a ciki. To shi amfani da kwamfuta abin da yake taimakawa shine kan cewa tun tana ƙarama farko za a iya ganowa. Na biyu kuma kan cewa akwai tabbaci. Abin da nake nufi tabbaci shine kamar yadda na faɗa a farkon bayani na, shi ɗan adam zai iya ko gajiya ko wani abu ya mantar da shi bai kalli abin da ya kamata ba. Tunda ita kwamfuta duk da waɗannan abubuwan, to yana iya sawa a samar da asalin ingancin wannan abin da ake so a samar. Sannan kuma idan misali an ma yi ko X-ray ɗin ko wani abu makamancin shi sai bai yi kyau ba sosai, ita kwamfuta za a iya koya mata ta gyara shi yanda zai taimaka mata wajen gano cutar da ke damun mutum tun tana asali. Babban abin dai shine farko wannan fasaha ana amfani ita ne wajen taimakawa ma'aikatan lafiya su inganta fahimtar su ko kuma diagnosis ɗinsu, ban san me yanda zan faɗe shi da Hausa ba, na cutukan da suke damun mutane ta hanyar waɗannan abubuwa da ake yi kamar na X-ray.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urorin AI ke yi yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau abin da nake so in baku labari shine manhajoji na koyarwa wanda suke amfani da AI. Irin wanda aka saba amfani da su yawanci darussa ne an riga an jera su an saka jarabawa ƙarshe. Ka koya sai ka shiga cikin jarabawa ka yi, idan ka ci a buɗe maka darasi na gaba. Amma yanzu an ƙara wannan inganci, an ƙara mishi wannan fasaha ta AI a ciki ta yadda zai ringa dubawa ya ga me ka fahimta, wani tambayoyi ka fi ci da wanne ne kuma baka ci ba. In so sai a kawo maka wani irin darasi daban wanda aka tsara saboda kai, wanda zai ƙara gwada ka ne kuma ya gwada fahimtar ka akan wannan ɓangaren da baka ci sosai ba. Saboda haka kowa za a iya tsara mishi irin darussansa, ko in ce kowa darussansa daban suke da na ragowa.
Ta yadda mutum ya fahimta da irin abin da mutum ya ci shine darussan za su ringa zuwa masa. Wato kusan kamar malami ne wanda yake dubawa ya fahimci me kake yi da yadda kake yi, sannan sai ya tsara maka darussa yadda za ka koya kuma abin ya tafi yadda ya kamata.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan ya kawo mana misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Kuma daga shi ne za mu je ga Madina Shehu Hausawa, wadda za ta kawo mana halin da ake ciki a duniyar kimiyya a rahotonta na hatsin bara.
Hukumar Sadarwa ta ƙasa NCC ta gano cewa aƙalla layukan SIM 100,000 suna ɗauke da rijistar mutum ɗaya. A cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Reuben Moka ya fitar, ya ce hukumar ta sanya ranar 14 ga watan Satumba mai kamawa a matsayin ranar ƙarshe ta bayar da damar haɗa NIN da SIM. Yanzu haka dai NCC haɗin gwiwa da ofishin shugaban tsaro na ƙasa ta gano yadda wasu mutane ke riƙe da SIM masu yawa fiye da kima, wanda ya ce za su ci gaba da aiki tare da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki don daƙile sayar da SIM mai rijista domin kare tsaro na ƙasa da tabbatar da ingancin lambobin wayoyin hannu a Najeriya. NCC ta kuma tunatar da jama'a cewa saye ko sayar da SIM da aka riga aka yi rijistar sa babban laifi ne da ke ɗaukar hukuncin zaman gidan yari da kuma tara mai yawa. A nan kuma shugaban kamfanin Chams PLC da ke hada-hadar kwamfuta da kimiyya, wato Demola Aladekomo, ya bayyana damuwarsa kan amincewar da gwamnati ta yi na baiwa masu hada-hadar kuɗaɗen intanet wato cryptocurrencies lasisi ƙarƙashin hukumar kula da hada-hadar canjin kuɗi ta ƙasa SEC. Aladekomo, wanda ya kaɗu da jin labarin, ya ce akwai haɗarin gaske baiwa masu hada-hadar intanet lasisi, domin a cewarsa hakan ba zai haifar da ƙasa ɗa mai ido ba, face baiwa 'yan fashi damar fasa ƙaurin kuɗaɗe da kuma baiwa masu garkuwa da mutane hanyar tsaface kuɗaɗe, kamar yadda jaridar Technology Times ta rawaito. Idan ba ku manta ba, a makon nan ne hukumar kula da hada-hadar kuɗaɗe ta ƙasa ta sanar da baiwa kamfanin Busha Digital Limited da kuma Coidax Technologies lasisi domin su fara aikin canjin kuɗaɗen intanet ɗin a ƙasar. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina. Madalla, barkamu da dawowa. Matasa da dama na ci gaba da cin moriyar shirin nan na 3MTT wanda zai ba wa matasan ƙasar nan horon sana'o'in dogaro da kai a kimiyyance ta hanyar kafafen sadarwa na zamani. Wakiliyarmu Hafsat Abdullahi Ɗanladi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matasa 400 ne suka amfana da wannan shiri na 3MTT a jihar Kano. Shirin gwamnatin tarayya wanda shine karo na biyu ya sami karbuwa a wajen matasa domin su koyi sana'o'in da za su dogara da kansu. Ga ma abin da wasu ke cewa.
Eh to, gaskiya alhamdulillah, za mu ce masha Allah. Gaskiya dama kuma ina son in fahimci waɗannan abubuwa da na zo aka koya mun, kuma na fahimta yadda ya kamata, alhamdulillah. Duk abin da ban gane ba na yi tambayoyi, na samu haɗin kai daga wurin malamai na, duk abin da nake buƙata sun bani. To don haka yanzu abin da zan ce, muna godiya a gare su, mun ji daɗi da kuma waɗanda suka taimaka mana wajen fito mana da wannan abu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka.
Program ne mai amfani, kamar yadda ni yanzu da na shiga cyber security, a da ba ni da wani ilimi a kai, amma yanzu gradually na fara samun improvements a kai. Ya muna godiya ga gwamnatin tarayya akan wannan program.
Program ne mai kyau, don tun lokacin da aka kaddamar da shi na ji labari.
A gaskiya ne, abu ne da yake mai matuƙar amfani wanda aka kawo shi na taimakon matasan Najeriya, wanda kuma idan mutum har ya amfani da wannan damar tashi zai taimake shi sosai da sosai wajen ganin ya taimaki kanshi.
Shi ma ɗaya daga cikin malaman da suka koyar da horon, Muhammad Gafiya, ya mana ƙarin haske game da shirin.
Alhamdulillah, gaskiya wannan ba abu ne mai kyau wanda gwamnatin Najeriya ta fara, da ya kasance ba shi ba ne na farko da muka fara yi. Mun yi cohort 1 already, wanda kuma mun ba su training, mun yaye su, kuma mun ga result ɗin da suka samu like na ci gaba. Da yawansu suna kiran mu suna mana godiya, duk da wasu ba su Samu aiki ba inda like kamar organizations ɗin da za su yi aiki, amma sun samu wani skills da idea da za su iya kare kansu daga wasu abubuwa da suka danganci cyber security da makamantansu, da kuma 'yan uwansu suna ƙoƙari su wayar da su kai akan harka ta tsaro ta yanar.
Nan gaba kaɗan dai ake sa ran matasan za su kammala karɓar horon a zamanance. Abin jira a gani shine yadda wannan shiri na 3MTT zai kawo sauyi ga rayuwar matasan Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.
An gaida Hafsa. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To mai sauraro, yau fannin namu zai kawo muku bayani ne akan manhajar Telegram. Ko kun san cewa ba wai iya chat kaɗai za ku iya yi a Telegram ba? Ga wasu muhimman abubuwa guda biyar da ya kamata ku sani game da Telegram. Na ɗaya shine yadda za ku yi amfani da Telegram wajen cire background ɗin hoto. Yadda za ku yi shi ne, za ku shiga manhajar ku ta Telegram, ku yi searching ɗin AI Background Remover Bot. AI Background Remover Bot. Idan kuka yi searching, sai ku shiga, zai nuna muku a start, sai ku danna. Daga nan zai amsa muku, sai ku zaɓi hoton da kuke son ku cire masa background, sai ku tura ciki. Nan take zai cire muku background ɗin ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba, ya kuma dawo muku da shi. To yau a nan fannin namu zai tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu zai ɗora da kawo muku ragowar wasu damarmakin. Tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga amsoshin tambayoyinku tare da Zainab Aminu Bakori.
To a yau za mu ɗauki tambayar da muka samu daga Husna Hashim Shuwa, wadda take tambayar cewa da me ya kamata mutum ya soma idan yana son amfani da AI a harkokinsa na yau da kullum. Mun mika wannan tambaya ga malaminmu Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya baki.
To Malama Husna, ya danganta da menene harkokin naki na yau da kullum. A misali, in kika ɗauki kan ɗalibi makaranta, to kin ga rayuwar shi ta yau da kullum ta bambanta da wanda misali ɗan kasuwa ne. To a taƙaice dai ita wannan fasaha ta AI, ko ma a wani ɓangaren rayuwa kake, ɗaya daga cikin abin da ake amfani ita daman, kamar yadda na bayani wannan na harkar likitanci, shine kai ma a harkar rayuwarka me za ta iya sauƙaƙa maka ko kuma me za ta iya taimaka maka ka samu ka yi shi ko a taƙaitaccen lokaci ko kuma ka inganta wannan abin. Mu ɗauki misali na ɗalibi wanda nake yawan ba da misali. To shi ɗalibi zai iya amfani da wannan fasahar wajen inganta yanayin karatun shi. Sannan misali kuma mace wacce take zaune a gida za ta iya amfani da wannan fasahar ma wajen koya wa 'ya'yanta karatu ko kuma duba girke-girke wanda shi ma za ta iya yi, ko wajen gyaran gida ko makamancin haka. Za ma iya amfani da wannan fasahar a misali wajen gano salon ɗinki ko wani abu makamancin haka, ko koyon sana'a da ana iya amfani da wannan fasaha ta AI a iya ko a koyi sana'a ko a koyi yare ko a inganta dai wani abu da ake. So gaskiya amfanin da yawa, ya danganta da mutum menene ya fi so ya koya, sannan kuma sai ya nemi wani AI ne ya dace da wannan abin da yake so ya koya. Na gode. Za mu tsaya a nan, insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ƙara ɗaukan wata tambayar mu amsa.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan ya amsa ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana. Zainab Aminu Bakori nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
An gaida 'yar mutan Bakori. Kuma domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.